بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم.
وأما أم المؤمنين أم سلمة بنت أبي أمية رضي الله عنها.
Amma mace ta huɗu daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce sai da Ummu Salama. Ummu Salama bint Umayya, Allah ya kare ta a gare ta. Faqadabaha Abu Bakr. Da farko sayyidina Abu Bakar, Allah ya kare ta gare ta, shi ne ya nemi aure ta ko wasu kuma Hindu, ita ke cewa da suna Hindu, ita ce sai da Hindu.
وكانت قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت أبي سلمة.
Kafin Annabi sallallahu ya aure ta tana ƙarƙashin wato Abu Salama Dan Abdul Asadi.
بن عبد الأسد. وكانت هي زوجها أول ما هاجر إلى أرض الحبشة.
Wa kanat hiya wa zawjuha, da ita Ummu Salama da mijinta Abu Salama. Ita Ummu Salama sunanta Hindatu, Hindu, wato sunan mijinta Abu Salama. To sai suka haifi ɗa, shi da ake ce mata Ummu Salama, Allah ya kare ta a gare ta. Ita da mijin nata Abu Salama sun yi hijira tun a farkon hijira da Manzon Sallama ya tura aka yi zuwa ƙasar Habasha.
وهي أول ضعينة دخلت المدينة مهاجرة.
Kuma ita ce mace ta farko, za'ina, mace ta farko da ta shiga Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ta farko da ta fara hijira ta je Madina.
ومات أبو سلمة سنة 4 من الهجرة.
Abu Salama yi wa fati a shekara ta 4 daga hijira Annabi.
فخطبها أبو بكر.
To bayan mutuwar Abu Salama sai na Abubakar ya nemi auren.
فأبت.
Sai ta kiyarta.
وخطبها عمر.
Sai na Umar shi ma ya nemi aurenta.
فأبت.
Ita ma ta kiyarta.
فأرسل إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ko daga ƙarshe Annabi sallama ya aika mata cewa yana son ta.
فقالت: مرحبا برسول الله.
Sai ta ce: Maraba, maraba lale da manzon Allah.
وقالت لابنها:
Ta ce da ɗanta:
زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Aurar da ni ga manzon Allah. Ashe mace waliyin ta ko da ga ubanta, to ɗanta shi ne ya cancanta ya zama mata wali. Ɗanta shi ya cancanta in tana da ta, in ba ta da ta to ubanta. To daga nan kuma yadda mata maratibu da wani yake. Fatan wajen sai na a ɗan nan nata ya aurar da ita.
وكانت من أجمل النساء.
Ita tana daga cikin mafiya kyawun mataye.
وماتت عن 84 سنة.
Ta mutu tana da shekara 84. Kaga ba yayin ya wuce. Ta mutu tana da shekara 84.
سنة 59.
A shekara ta 59 daga hijira Annabi.
ودفنت بالبقيع.
Aka binne ta abu da ake kira Baki'a a Baki'ul Garkar.
وأما أم المؤمنين أم حبيبة.
Amma sai da tuna Ummul mu'minina Ummu Habiba, ita ce Ramlatu, ita ake kira da suna Ramlatu. Ummu Habiba yar Abu Sufyana.
رضي الله عنهما.
Allah ya kare ta gare su.
واسمها رملة.
Ita ake kira da suna Ramlatu.
وكانت تحت عبيد الله بن جحش.
Da tana auren Ubaidullahi bin Jahshin ne.
وهاجر بها إلى أرض الحبشة.
Kuma ya tafi da ita ƙasar Habasha da niyyar hijira.
الهجرة الثانية.
Hijira amma ta biyu.
ثم تنصروا.
Tanassara. To da aka je Habasha, shi mijin nan nata Ubaidullahi sai ya koma ba nasari.
وارتد عن الإسلام.
Ya fita daga addinin musulunci.
ومات هناك.
Kaga ba bala'i ne ya kore shi daga garin Makka saboda wahala da musibar da ake jarraba su da ita. Amma ko da ya koma can aka samu jin daɗi da kwanciyar hankali, sai kuma ya koma kan addini na asali wanda yake ciki. Yasa wani wahala tana sa shi zama mutum ke wahala, kuma tana mai shi zama mutum ƙwarai. Wani kuma wahala tana juyar da shi a cikin halaye na marasa daɗi, sai ga wani ya samu daɗin sai ya sake koma a cikin halin da yake ciki.
وارتد عن الإسلام.
Kaga bai ba addinin musulunci.
ومات هناك.
A haka bai Haka yi wuri.
وثبتت أم حبيبة على الإسلام.
Ita ko matar ta ce a ita ta ga addini ba za ta canza ba. Dama da ita da shi suka karɓi addinin musulunci. Amma da shi tun da ya bar addinin musulunci, ita ba za ta daina addinin ta. Haka ya mutu yana da musulmi ba. Kaga wannan mutum zai gane ya ji tsoron Allah. Eh, ba farkon rayuwa ba ƙarshen. Ba farkon abin da kake ba kana ganin kana ta wajen ta. Tun daga shi ba wajen ta ce mutum ya bar iyalinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar danginsa, ya bar komai nasa. Ya gudu don ya tsira da addininsa. Ashe Allah ya hukunta cewa ba addinin zai samu ba. Amma da kuma bai wa bai na ila jiran bai zuwa. Wani ba sahabi ne na annabi. Wahala ce da umarnin annabi ya ce su fita. Suka fita da shi da iyalin nasa. Amma ko kalle da ce sai kuma. Wato mutum ya kiyaye Allah. Mutum ya kiyaye Allah, ka dinga dubo ƙarshen lamarinka. Ba yanzu a farko ba. Ko mai yanzu farko ka iya samu kai. Amma ƙarshen a kada sanin abin da Allah zai maka. A gare hijira ta biyu ɗin nan da aka yi, wadda ta fi ta hijira ta farko ma wato fa'ida ko amfani ga musulunci. To ita a wannan din da ya je kuma aka samu kwanciyar hankali a can, to sai kuma addini.
فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن أمية الضمري.
Umayya, sai Annabi sallama ya aika Amru bin Umayyata zuwa gare ta ilan Najashi, zuwa Najashi asubatu, ya ce ya nema masa auren Ramlatu, ya ji abin da mijinta ya yi masa.
إلى النجاشي ليخطبها عليه.
A to akwai bala'in da ya wuta ka taho da mijinka ba mutuwa ne ba. A ce mijinka kana tare da shi ya bar addinin musulunci, ya koma addinin musulunci, ya koma wani addini na daban. To za ka bala'i kan bala'i. Sai maza Allah tausayi ya kama shi, sai ya aika wa asuma shi sarkin da suke gurinsa cewa tun da mijinta ya bar addini, auren su da ita ya baci, yanzu ta yi idda, ko in ta gama iddar annabi yana neman aurenta. Kaga sa kai ya kai mata. Yau ta bawo duk ba aure ne na sha'awa. Ya kuma a barta da wannan ciwon da bala'in da musiba, sai kawai annabi ya aika ce a gaya mata to in ta gama idda yana
فزوجها إياه.
shi ke sai kwa aswatu shi sarkin wannan wato Najashi sai ya aura masa ita, da sarkin Habasha sai ya aurar da ita ga manzon Allah.
وأصدقها عنه 400 دينار.
Shi aswatu abu ne na sarakai, eh, abu ne na sarakai, sai da ya bata dinari 400 a matsayin sadakin annabi, shi ya biya wa annabi sadakin.
وبعثها إليه.
Sannan ya aiko masa da ita ga manzo Allah a matsayin an shirya ta a matsayin amarya. Daga can ya wata kawai da aka tura ta kawai a matsayin ta na amarya matar annabi.
وقد أمر النجاشي جعفر بن أبي طالب.
A lokacin sayyidina Najashi ya umarci Ja'far bin Abi Talib kan Sayyidina Ali
نعم، ومن هناك من المسلمين.
da wasu daga cikin waɗanda suke musulmai.
فحضروا.
Sai suka zo wajen ɗaurin auren.
فخطب النجاشي.
To Najashi ne wani ɗaurin auren annabi da narar wannan. Wancan mijin nata ba na tare ya koma, kasancewarsa ba na tare addinin ya lalace. Shi kuma ga shi annabi ya aika ce yana so ya nema masa aurenta, ya nema auren, ya ba da sadakin, ya jagoranci wani cin ɗaurin auren. Ga ma abin da yake cewa.
فقال: الحمد لله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Ya ce: Dan Allah ba musulmi ba zai ga wannan kalmomi. Shi yasa da ya mutu manzo Allah har sallar gawa ya masa salatul ghaib. Yana Madina annabi sai da ya tsaya ya shi ya mutu yayi masa sallah. Amma wasu duk da haka suna ganin cewa ba wani sahabi ba saboda bai taɓa ganin annabi ba. Bai taɓa ganin annabi ba, amma kuma ya yi imani da annabi. To da yana cikin tabi'ai, amma kuma sahabi ne. Zamanin sahabbai yake, amma kuma za a ce masa sahabi ba sai bai ga annabi ba. Amma kuma ya yi imani da annabi har annabi sai ya yi masa sallah. To da kuma sun riskar da shi a sahabbai, wasu suka ce ai ba sahabi ba ne, sai dai ya zama cikin tabi'ai. Menene tabi'i? Wanda ya ga sahabban annabi kuma ya yi imani da annabi ya mutu a kan haka, shine tabi'i. Sahabi wanda ya ga annabi, ya rayu da annabi, ya ji daga manzo Allah, kuma ya yi imani da annabi, ya mutu a kan haka, shine sahabi. To shi bai ga annabi ba, amma ya yi imani da annabi. Sai sa ko da wanda ya ga manzo Allah ne Yana matsayin ba musulmi ba, sai bayan wafatin Annabi sai kuma ya musulunta. Yanzu wannan sahabi ne ya ga Annabi, amma sai da ya ga manzo Allah baya musulunci, sai bayan wafatin Annabi kuma sai ya musulunta. Sunansa tabi'i, saboda bai imani ba zamanin Annabi. Amma yaro kankani da babu haƙƙi a kansa, in yana yaro ƙarami ya ga manzo Allah ko yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya taso sai a lissafa shi a cikin ne, sai a lissafa shi a cikin zafi, to da babu alƙalami a tare shi. To da tashi sai ke cewa da aka zo ya umarci Ja'far bin Abi Talib wanda manzo Allah ya tura shi, ce su halatta. Da suka halatta sai ya fara ruwa ya ce alhamdulillah malikil quddus salam al-mulk wa al-aziz al-jabbar. Godiya ta tabbata ga Ubangiji mamallaki tsarkakakke amintacce wanda yake mai al-muminu, wato amintacce, al-muhaimin mai baiwa, al-aziz magwayi, al-jabbar wanda yake mai karya.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Shi ke na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Hakika Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzansa ne.
أرسله بالهدى
Ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya.
ليظهره على الدين كله.
Zai zihirahu dan ya rinjaye da addinin Annabi akan dukkan sauran addinai.
ولو كره المشركون.
Ko da mushrikai duk sun ki.
نعم، أما بعد.
Bayan godiya ga Allah da tashhidi ga Allah da kuma shaidawa ga manzon Allah sallama.
فقد أجبت إلى ما دعا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika na amsa kiran da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya
وزوجته أم حبيبة.
Na aura masa Ummu Habiba ƴar Abi Sufyan.
فبارك الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allah ya yi albarka cikin wannan aure na manzon Allah. Wannan fa huɗu ba huɗu ba da aka ɗaura auren Annabi da ita ce. Duk abin da ke cikin wannan huɗu ba shi ne ƙarshen da ya ce zawwajtu Ummu Habibata. Idan liman ya keto addu'o'in, ya yi ta addu'o'i na ɗaurin aure ko aitai aitai yadda za ka ji ana dai wani limamin kamar zai musulunta da mamuzawa ya tashi wani ɗaurin aure ya dinga jawowa ya dinga jawowa, duk in ya gama idan fa bai ce zawwajtu iya ba, to ba a ɗaura aure ba. Duk abin da ya faɗa nan, in dai bai ce na ɗaura auren wane da wance ba, to auren ta bai ɗaura ba. Yi wannan addu'ar da aka yi, duk abin da ya karanta. Kuma da zai zo ya ce alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ni'tada, amma ba'du, fashhadu ayyuhal jama'a fa inni zawwajtu wani wanci ala asali sadaki kaza wa kaza, fashhadu ce shahidna ce Allah baraka fihi ma wa baraka alayhi ma salatu annabi ne. Idan an gama ɗaurin ba wata takamaiman addu'a da aka ce abin da ake nema a yi godiya ga Allah, a yi tashhidi ga Ubangiji, a yi salati ga manzon Allah. Shi kenan sai ka ce kawai na ɗaura auren wani da wanci. Ana kawo ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah wanda suka yi munasaba da ɗaurin da aure don ya zama huɗuba ce kawai an yi ta cikakkiya a matsayin huɗuba. Shi kenan abin da ake da buƙata. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu al-qa'id wa yankihu ma taba lakum min an-nisa'i walillahi azza wa jalla wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'id an-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Ashhadu ayyuha al-jama'a anni zawwajtu wa ana ala kaza ala kaza, na aura auren wani da wance akan sadaki naira kaza. Sai da jama'a ce mun shaida, to Allah ya sa albarka cikin wannan aure. Don Allah salati shi ke nan aure ya yi. Sai ga ta da ta jiran liman ya zo ɗaurin aure ko ai liman da zai ɗaura auren baya, ai liman baya, liman baya ko kudu ba ɗaurin suna. Kaga mutum ya kasa yin ɗansa kutuba ya haife shi, amma ya kasa yi masa kutuba da za ko sallar gawa mutum ya mutu a zo a rasa yadda za a gawa ka ta mutu sai ya kasa shiga a yi sallah shi, sai ga mutane cirko cirko a tsaye, ga mutane tsoron suna sallah, ga dubban mutane kuma a tsaye an kasa yin sallah gawa. To wannan duk ba tsari ba ne na addini. Duk abin da yake lalurata to lallai lallai ka iya shi, darurata ka iya shi. Hatta wankan gawar nan da ake yi duk mutum ya iya, sa da kafarin nan da ake duk mutum ya iya shi, lalura ce take kawo.
Allah ya ba mu dace. To da aka asu masu ɗin nan sahabi za a kira shi da suna wato musulmi ne, musulmi ne. Wasu ma sun ce sahabi ne na manzo Allah.
ودفع الدنانير إلى خالد بن سعيد.
Sai al-Hasi, sai Asumatu Najashi ya ɗauki wannan dinaran 400 sai ya danka su wa Khalid bin Sa'id bin al-Asi.
فقبضها.
Sai ya miƙa wa sai da tunarin latu, sai ta karɓa.
ثم أرادوا أن يقوموا.
Sai suka nufin za su tashi daga wurin da aka wannan ɗaurin auren.
فقال:
Sai ya ku zauna, ku zauna.
فإن سنة الأنبياء
Ai yana daga tsarin annabawan Allah duk sa'ilin da suka yi aure
أن يؤكل طعام
ala tazwiji, sai sun yi walima, sun ci da mutane abinci. Za a ɗaura annabi auren annabi, ku tashi, ai na shirya masa walima.
فدعا بطعام.
Sai ya ce a kawo abinci.
فأكلوا.
Suka ci abinci.
ثم تفرقوا.
Sannan aka watsi, sannan aka watsi. Sai da aka ci abinci bayan an ɗaura aure na walimar annabi, sannan kuma aka watsi.
وماتت بالمدينة.
Sai ya tuna Ramlatu ta yi wafati a Madina.
سنة 44.
A shekara ta 44 da hijira.
وأما أم المؤمنين زينب بنت جحش.
Amma uwan mummunai sai da tuna Zainabu binti Jahshin, Allah ya kare ta a gare ta.
وأمها أميمة.
Mahaifiyarta sunanta Umaymatu ibn Abdul Muttalib bin Hashim. Ka gani, yar uwan manzon Allah, tana da jibi da kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta ta ɓangaren mahaifiyarta.
فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجها زيد بن حارثة.
A farko Annabi sallama ya bawa bawan nan nasa, bararren bawan su Zaid bin Harisa, ita a matsayin mata aure, sai ya aura masa ita.
فمكثت عنده مدة.
Sai ta zauna a ƙarƙashin Zaid bin Harisa ɗan wani lokaci.
ثم طلقها.
Daga baya sai Zaid ya sake ta. Saboda rashin jin daɗin zaman da yake yi da ita. Ita Allah ya san ba ta son, biyayya take yi wa manzon Allah, kuma sai take musguna masa. Ka san a ce mace ba ta son ka, sai dai kai haƙuri. Duk abin da ka san za ta taɓa ta maka ba ta shi, sai take taɓa ta masa. Sai zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga ya Rasulullahi, fa ni zai da tashi, ina so zan sake ta. A karki, a karki. In ya je dawo, a karki, amsik alaika zawjika, karke matarka. Da ya zo, ashe za ta zo ta zamo matan manzon Allah. Da an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fa aure ta. Yasa duk sanda ya zo ya gaya masa ya zai sake ta, sai Annabi ya ce ka riƙe matarka. Eh, wato fi nafsika wallahu yubdi. Me yasa kake koyi wannan abin da zai yake zuwa yake gaya maka, abin da Allah ya riga ya gaya maka shi za ka zama matarka ta shari'a? Kana jin nauyin mutane, kada a ce ka auri mata ɗanka. Zai an gaya masa yana sakinta kuma matarka ce. To da kai kana aure ba wali, ba sadaki, ba shaida, yana sakinta ka zama matarka. Aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da zai iya zuwa ce zai sake ta, kuma gashi ɗaya ne a gurin Annabi, domin Zai bin Muhammad ake kira, kuma gashi shi ne ya ɗaura masa auren, kuma yanzu an ce ita matarsa ce in ya sake ta, kuma gashi a gidan da yake. So da sai yake jin nauyin mutane, yanzu a ce Muhammad ya auri matar ɗansa, sai ma ce shi ya kashe masa auren. Ko mu a yanzu a ce wa ya saki mace ka aura, ai fitina ta zo gida, sai dai mutuwa ya ko. Amma wa da kani a ce shi ya saka, ka ce to a to dawo, kai ba ai wuce haka. Ya ai ba da lafiya. Ko kanin ya saka, wan ya ce a shi ke maka da hankali, wancan zaka saka wancan, to ta gama yadda ya ce to zai ya zuwa daura in ba da raki zai kai mata wanda za ta zama mata ta yi da yake ta ga ai da dashi ne. To shi ma manzo Allah ce ɗansa wanda ya raina har ake cewa shi ne tabanni da ake cewa, da riƙi mutum ka sa masa suna sai zama ɗanka, shi ne ake cewa zai jibe Muhammad. Shi ne Allah ya ce awa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin khatimun, shi ba uba ba ne, Ba wanda ya haifa a cikin zai da ake faɗa Zaid bin Muhammadin tabanni ne, kuma da zai an fata kan wani ya ƙare cewa da wani ɗansa an ba ɗansa ba, cewa ana ya zamo ɗana a gidana, ɗana ne, komai da wanda ni da suna na zai dinga biya ba a yadda ba. In ɗan wanka ne ya zo gidanka to ya biya da sunan ubansa. In ka kawo ka haɗa sai dinga amfani da sunan kakanka, amma ya dinga ambatan sunan ubansa. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Yawwa, ko mata ta ce yanzu ta dinga kiran kanta da sunanka ba daidai ba ne, ta kira kanta da sunan ubanta. Za ta yi katin ɗan ƙasa ta yi da sunan ubanta, za ta yi passport ne ta yi da sunan ubanta. Me yasa? Akwai sakin aure, akwai mutuwa. In ka mutu ta auri wani namijin kuma yanzu da sunan ka take biya da passport ɗinta ya zace, katin ɗan ƙasar ta ya zace? Ko auren ku da ita ya mutu ta je ta auri wani namijin, shi kenan da sunan ka ta biya, amma sunan uba zai canja, sai ta yi amfani da sunan ubanta. Kai ma in ɗan ɗan uwanka ne ya zo gidanka, to sa ya dinga amfani da sunan ubansa. Kai ka dinga ya dinga amfani da sunan ubansa. In inkiya ce ko wani abu to ne da sunanka. Tun daga kan Zaidu manzo Allah ya kashe shi kenan. Zaidu daga baya dai ya sake ta.
ثم طلقها.
Sai na Zaidu ya sake ta.
فلما انقضت عدتها.
Tana gama iddar ta kuwa.
قال صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Zaidu: Tafi.
اذهب. واذكرني لها.
Je ka. Ka ji wani imtihani da aka yi Zaidu. Da ta gama idda, sai manzo Allah kuma ya tura Zaidu ya ce, to je ka ka ce ni ina neman aurenta yanzu, ni zan aure ta. Ka ji wani imtihani. Idan ya rabu da mace, ai ko a hanya baya son haɗuwa da ita, ko sai da bacin rai. To shi ba dan ai masa imtihanin da ya sake ta, sai Annabi ya tura shi, ce je ka ce ni nake son ta kuma yanzu. Daga ranar Zaidu bai ƙara daga ido ya kalle ta. Da shi yake ba ta umarni. Tun daga lokacin bai ƙara daga ido ya kalle ta matsayin mace ba, ta koma uwarsa. Sai bai ƙara zuwa gurinta da kafarsa ba, sai dai da gwiwa. Ta zama matar Annabi.
قال.
Wayannan mutane sai ya ce.
فذهبت إليها.
Sai ya ce sai na tafi wajen wannan tsohuwar matatawa.
وجعلت ظهري إلى الباب.
Kaji ba, sai na juya bayana na dangana shi da cikin kofarta.
فقلت.
Sai na ce: Ya ke Zainabu.
يا زينب. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرك.
Annabi ne ya turo ni ya ce in sanar da ke yana neman aurenki.
نعم. فقالت.
Sai ta ce:
ما كنت
Li uhdisa
لأحدث شيئا حتى
wa mira rabbi azza wa jalla.
وجل.
Je ka ka faɗa masa ba zan ba shi amsa ba ni sai an ma na yi istikhara, na nemi shawara Allah na. Mijin, tsohon mijin da wata ke yi wa so take ta nuna masa ne matsayinta da darajarta. Eh, shi ba ya sake ta ba, to yanzu ga wani ya zo, to a gaya wa wanda ya kishin da ya zo ba ma za ta ansa ba yanzu, sai ta yi shawara da ubangijinta. Kai ka taɓa ganin ka ce da mace kana son ta haka kawai ta ce ma shi kenan? Eh, ka taɓa ji ta wance ina ciki, ta ce ai shi kenan, a ai sai ka sha kai. Allah mun yi alkawari da wani ko wanda muke alkawari da shi, ko ni da ba yanzu ma za a yi aure na ba, ko sai ta kawo wani abu don ta ga yanayin karɓuwarta a gurinka, ai ta lallaba ta kuma. To ai ni ma ba wai yau yau yanzu yanzu na ce ba, ai da kana ta shawo kai.
فقامت إلى مسجد لها.
Shikenan kawai ya tashi ta tafi gurin da take yin sallah.
نعم. فأنزل الله سبحانه وتعالى.
Sai Allah ya sauko da manzo sallallahu alaihi wasallama wannan aya.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها.
Shikenan ita shawara ta zo nema, ai ka gaya mata tunda ta gama iddar ta zai biya sake ta, ni ko na daura ma aurenta. Ba shawara take nema ba, to a gaya mata ni na daura auren.
فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل عليها بغير إذن.
Sai ko Annabi sallama kawai Allah ya daura auren, ina sadaki, ina shaida, ina wali, Allah ya haɗe kawai. Kawai sai Annabi ya taho ba tare da wani neman izinin ta cewa gashi nan zai zo ba. Ai matarsa ce kawai. Zaka je ɗaki matarka sai ka nemi wani izini a je a gaya mata ga nan. Oh, na.
أخرجه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وكانت تفتخر.
Shi yasa Zainabu binti Jahsh takan yi alfahari a tsakar gidan ma'aikin Allah, ta fito tana cewa tana cewa:
تقول: زوجكن آباؤكن.
Ku kowa babansa ya bawa annabi auren yarsa, kowace babanta ne ya aura wa annabi ta.
وزوجني الله من فوق سبع سماوات.
Ni ko a saman bakwai Allah ya aiko da daurin aure na, shi ya daura auren, shi ne walin, shi ya karɓi sadaki, shi ya bada yar. To da ka wace ce ya ni kai ka so ganin an haɗa mata ba kishi? Ai kowace sai ta yi wannan munafasa. Eh, kowace sai ta nuna irin abin da Allah ya bata na daraja wacce ba ta da shi.
وكان تزويجها له صلى الله عليه وسلم سنة
Auren kwa da manzon Allah ya yi na Sayyidatina Zainabu shekara ta 5 daga hijira annabi. Saura shekara nawa kenan annabi ya bar duniya? Saura shekara 6 annabi ya bar duniya ya aure ta.
وقالت عائشة.
Sayyidatina Aisha tana faɗa a cikin lamarin Sayyidatina Zainabu:
ولم تكن امرأة خيرا منها في الدنيا.
Fi dini wa atqalillahi wa asdaqa hadisan wa awsala lirrahimi wa azama sadaqatan wa ashadda ko wa ashadda biza bibtizalan li nafsiha fil amal alladhi tasaddaqu bihi wa yuqarribu ila Allah. Rawahu Muslim. Aisha take cewa wallahi a cikin lamarin Zainab ba wata mace mafi girma, mafi alheri a cikin lamarin addini kamar Zainabu a duk matan annabi. Ita ta fi su tsoron Allah, ita ce mafi gaskiya a zance, ta fi kowa sada zumunci, ta fi kowa yin gwaggwaɓar sadaka, ta fi kowa sakin fuska da sakin abinta. Komai ita nata ba nata bane ba. Ga wajen aiki na ƙwarai, ga ai ga sadaka, ga neman kusaci da Allah a cikin lamarinta. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi.
وهي أول من ماتت من أزواجه بعده صلى الله عليه وسلم.
Dama annabi sallama cewa yayi a cikin ku adawalu kunna yadan luhuqan bi, mafi wanda ta fi ku dogon hannu a cikin ku mata na, in na mutu ita za ta riga ni, ita za ta biyo bayana. Sai mata nan suka haɗu suna haɗa hannayensu sai ta tsayin hannu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane ashe wanda ta fi kyauta a cikin su ita ce za ta riga su mutuwa. Kowace munna take yi ita za ta riga mutuwa ta samu manzan Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wanda ta fi ku tsawon hannu a cikin ku ta tafi ita ta riga mutuwa. Me tsawon hannun? Miƙa alheri. To duk ta fi su alheri. Yasa bayan wafatin annabi ita ce ta fara wafati a cikin matan.
ماتت بالمدينة.
Ita ba ta mutu a Madina.
سنة 20 ولها 53 سنة.
A shekara ta 20, a lokacin tana da shekara 53.
وصلى عليها عمر بن الخطاب.
Sai da na Umar dan Haddabi, Allah ya kare ta gare shi, shi yayi mata sallah.
وأما أم المؤمنين زينب بنت
Ko bai mata sai mu tashi da na Zainabu, Allah ya kare ta a gare shi. Allah ba mu albarka. Na'am. Usama bin Zaid wa sai da na Zainabu, Zainabu bint Jahsh ta sai Usama, Usama bin Zaid. Eh, Usama dan Zaid suna tare, ita ce wadda ta haifi Usama, Usamatu. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما